تاب عليه إنه هو التواب الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد, bayan na yi wa Allah godiya, na yi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Yau muna wato 3 ga watan Ramadan, hakan nan ma 3 ga watan March, wato wanda yake insha Allah Tabaraka wa ta'ala yau malam ya yi tafiya, kuma insha Allah tafiyarsa ba mai tsawo ba ce. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala zai dawo gobe-goben nan. To saboda haka ba wai za mu ɗora tafsiri daga inda ya tsaya ba ne, tunda ba zai yi dogon zango ba ne. Insha Allah za mu ɗauki wani waje ne daga cikin Suratul Baqara, wato sai mu ɗan fassara shi a wannan lokacin. Saboda haka malam, za mu fara ne aran ma daga afatatma'una an yu'minu lakum.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Wannan wato ayan da shi aran ma ya karanta tana magana ne akan Yahudawa. To amma wato Allah Maɗaukakin sarki yana jan hankalin wasu muminai ne daga cikin wato a muminan da suka yi ƙaunan da waɗansu Yahudawa sun wato yi imani. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya hijira daga Makka zuwa Madina, ya tadda a Madina akwai wato Yahudawa da suke zaune a Madina, wanda Yahudawan da suke zaune a Madina sun kasu kashi uku. Akwai Yahudawan da ake ce musu Banu Qainuqa, akwai kuma Yahudawan da ake ce musu Banu Nadir, akwai Yahudawan da ake ce musu Banu Quraiza. To waɗannan wato sun zama maƙwabta ne ga Larabawan da suke zaune a Madina. To saboda haka da irin wato Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi hijira, to kuma irin su suka yi imani, to saboda irin wato daman maƙwabtansu ne kuma akwai taimakekeniya tsakaninsu, to sai ya zama suna fatan, suna ƙaunan cewa da su ma Yahudawan su yi imani, don su ma irin roman da suka samu na imani wato da suka ɗanɗana, su ma Yahudawan su ɗanɗana. To Allah shi ne halicci Yahuda kafin kuma alal misali wato a yi maganar Larabawa, Yahuda ne suka fara wato irin zama a doron ƙasa, kuma bayan haka su suka aka fara turowa annabawa. To saboda haka Allah ya san su sarai. To sai su mu'minai wato suna ƙaunan da a ce su ma Yahudawan su yi imani. To shine Allah yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum, shin kuna ƙaunan wato Yahudawa su yi imani da ku?
Su gaskata abin da kuka gaskata, su yadda da cewa Alƙur'ani gaskiya ne, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma manzon gaskiya ne. To shi ne sai Allah yake ya face musu, afatatma'una an yu'minu lakum. Sai ya kawo maganarsa a salo, a siga na wato tambaya. To amma shi Allah a nan ba tambaya yake ba, ba tambaya yake ba. Daman wato a wannan a irin kamar ilimin balaga ana ce masa istifham inkari, wato tambaya ce amma ta Musa abu. Kamar yanzu alal misali, mutum ne ya jona wayarsa ta yi caji, da ya jona ta a masallaci, kawai liman ne a masallaci, ladan ne ya jona waya, da kuma liman ne a masallacin da wani ɗan wuri a masallaci. Shi ne sai kawai shi ladan ɗin ya ɗan fita, yana dawowa sai ga bai ga wayarsa ba. Kuma irin liman ne kawai a masallaci yana ɗan gyangyaɗi, sai irin ya ga wancan ɗan wuri yana so ya fita, ya duba ya ga bai ga wayarsa ba. To ka gani alal misali sai ce kai dawo dawo dawo, ya kira shi. Da ya kira shi da ya dawo sai ce ina waya ta? Ce a shi bai ɗauki waya ba. Sai ce aka ce baka ɗauki waya ba, na bar ku biyu ne kawai a masallacin nan, wato bai kai da liman, liman ɗin ne ɓarawo. Yake tambayar sa wai ainihin liman, ba tambayar sa yake ba, yana gaya masa liman ba ɓarawo ba ne, na ne ko? To irin abin da Allah ya yi a nan kenan, ba wai yana tambayan wato ne mu'mini cewa ina shin kuna ƙaunar Yahuda su yi imani da ku ne? A'a, Allah yana gaya musu, yana Musa musu, yana ce irin wato yana ce musu afa tatma'una an yu'minu lakum, ku bar ƙauna, ku bar irin wato su Yahuda nan ba za su taɓa ƙaunan, wato ba za su taɓa imani da ku ba, saboda haka ku bar wato ƙaunan su yi imani da ku, ku bar ƙaunan su yi imani da ku, saboda maganar su yi imani da kuma ba ta taso ba, ba za su yi ba. To Allah dai ya kawo shi a siga na tambaya ce afa tatma'una, ba yana nufin yana tambaya ba ne, yana irin wato irin musawa su mu'minan da suke ƙaunar su yi imani, Yahuda su imani da su, yana nuna musu cewa ba wannan imanin ma su bar ƙaunar su saboda ƙaunar shi, saboda kwata-kwata wato su Yahuda nan ba su yi shirin wato imani. To shine Allah yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum, alhalin a cikin su akwai wata ƙungiya, akwai wata jama'a, akwai wata abin nan waɗansu irin wato jama'a wanda irin wato mene yasma'una kalam Allah, suna jin maganan wato mene Allah, summa yuharrifunahu, sannan wato sai su juya maganan Allah, su canza maganan Allah, su sauya ta, su mata kuskurima, wato mene su faɗe ta bayan da Allah ya faɗa ba. Allah ya ce ayi gabas, sai su su ce ayi yamma. To saboda haka Allah yake cewa min ba'di ma aqalu, suna yin haka ne bayan sun gama fahimtar maganar Allah, ba wai cewa suna yin haka da sunan jahilci ne, da sunan mantuwa, da sunan rashin sani, a'a, wato bayan sun ga ji maganar Allah, sun fahimci maganar Allah, to kawai sai kuma su sauya maganar Allah, su juya ta sauransu. Ya ce wa hum ya'lamun, alhalin su wayannan wato Yahudan suna sanin cewa abin da suke aikatawa ɗin nan wato zunubi ne, laifi ne wato a gare su. To kun ga alal misali wannan ayan sai ya zama kamar fassara ne da wato na ayar da ta riga ta shuɗe ko ta shige, saboda daman su ayoyin Alƙur'ani suna da alaƙa, wato alaƙa mai ƙarfi, wato yadda irin alal misali in kana akwai irin kamar ilimi na musamman na wato ka san yadda alaƙa yake tsakanin wato ayoyin wato mene Alƙur'ani. Saboda haka za ga kamar irin ɗinki ne da saƙa, wato za ga irin ana cusa wannan cikin wannan haka, to haka ma ayoyin Alƙur'ani. Shi yasa za ka ga wata rana ma wato mene aya ce a ƙarshen wata sura, za ka haɗa da farkon sura, za ga kawai ta miƙe ta saje. In mutum bai san Alƙur'ani ba, bai san surorin guda biyu ba, zai taɓa ɗauka cewa wato surori guda biyu ne ka haɗa tsakaninsu. Misali kamar Allah yana cewa a ƙarshen suratu Al-Ahqaf, Yana cewa fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Gane ko? Bayan suratul Ahqaf sai suratul Muhammad. Gane ko? To suratul Muhammad tana fara alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To kun gani ko? To yanzu bari ku ga irin wato yadda irin kamar irin alaka ta ayoyin Alƙur'ani suke. Wato a nan za ku fahimta da kyau, za ku gane. Yanzu zan kwatanta aran ma in su sai aran ma zai ya karanta muku. Kun gane ko? Yanzu misali in ka gama suratu al-Ahqaf, wato kace fa hal yuhlaku illa al-qawm
واصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم كأنهم يوم يرون لم يلبثوا إلا ساعة من نهار بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون.
yawma yarawna ma yu'adun. To yanzu kun gani ko? Fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. To bari ku gani. Fa hal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun alladhina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum. Kun gani? Kaga kun ga sura ayar ta haɗe ba tare da ka karanta ta, wanda bai san Alƙur'ani, bai san sura ba, yanda ce zai taɓa ganewa cewa wato a aya ne, sura biyu ne ka haɗa tsakaninsu. Wannan saboda ƙarfin wato alaƙa wato mene na ayoyin Ƙur'ani da yake tsakankanin su kenan. Ina fatan mun gane. To shi ne yanzu nake son gaya muku cewa wannan wato mene ita ayar da muke fassara ta, gane ko? Kamar tana daɗa bayanin ayar da ta shuɗe ne. Allah yana cewa kafin wannan ayar, yani summa qasat qulubukum.
ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء وإن منها لما يهبط من خشية الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allah yana cewa summa qasat qulubukum min ba'di dhalika, wato sannan sai zukatanku suka bushe suka kangare, min ba'di dhalika, wato bayan haka, bayan mun nuna muku wato ayoyi da hujjoji daban-daban, iri-iri, kala-kala, wanda ya kamata su sa zukatanku su risina, su yi taushi, su yi laushi, amma maimakon haka ya samu, sai wato zukatanku suka kangare suka bushe. Allah yake cewa fahiyya kal hijara, wato bushewar nasu ma ya kai matuƙa, har Allah yana cewa bushewar zukatan naku sun zama irin bushewa kamar na duwar wasu, kamar yadda dutse yake da ƙarfi yake da kaushi, wato mene haka zukatan su Yahudawan suka bushe suka kangare. To shine Allah yake cewa au ashaddu khashya, bayan au ashaddu qaswa, yake cewa ko kuma ma wato ai zukatan na kuma sun fi tsananin wato irin tauri da irin wato alal misali a ƙarfi akan ma wato dutse. To wasu malaman tafsirin a nan sai suka ce a'a, Allah ya raba wato zukatan Yahudawa ne, ya ce zukatan waɗansunsu wato sun yi irin wato bushe, sun yi ƙarfi kamar wato duwar watsi. Waɗansu ɓangaren ma wato zukatan nasu da suka bushe ma sun bushe wato har sun fi ma wato mene dutse wato bushewa da wato mene ƙarfi da irin wato tauri. To saboda haka in mutum ne haka kawai ne ba Allah ne maka wannan bayanin ba, za ka iya Musa. Kun gane ko? To Allah ma da ya yi saboda ya san irin kwakwalenmu irin wato mene wa'insu bayanan suna buƙatar mene bayani, shine sai Allah yake so ya warware maka wannan wato irin da ka gane ka fahimta cewa wato wannan abin da ya faɗa ɗin haka ne. Shine yake cewa Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Wa inna min al-hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar. Yake cewa lalle daga cikin duwar wasu akwai wanda irin yake fashewa ko suke fashewa, sai wato ne ruwa ya dinga ta zubowa, ya ta malala, ya ta kwarara, yana zubowa don yawanci, har ma kuma saboda zubowar nashi ya haifar da ƙorama, wato ya haifar, wato haka duwatsu suna nan da yawa daban-daban daban wanda suka yi ta fashewa, ruwa na ta fita, wanda suka aka samu ƙoramai, wato rafi. Wayansu rafukan na duniya asalinsu, wato tushensu, dutse ne ya fashe, wato ne ruwa yake ta wato zuba. To shi wato a irin wato bayani na Alƙur'ani da tunanin wato Alƙur'ani, dutse ba haka kawai yake fashewa ba, tsoron Allah ne kawai yake sa irin wato dutsen ya fashe, wato ya dinga zubar da wato wannan ruwa. Wannan ruwan da yake fita daga dutse kamar hawaye ne da yake fita daga idonka, wato gane ko shi wato in ruwa yana fita daga kukan dutsen ne, kuka ne dutsen yake yi. To saboda haka irin dutsen da wato yake malalar da ruwa, yake kwararar da ruwa, yake fitar da ruwan da yake haifar da ƙorama, to wannan dutsen ana ce masa dutse ne bakka, wato mai yawan kuka. Yawan kukan nashi ne ya haifar da wannan wato ruwa. To shine Allah ya ci gaba da cewa yake wa inna minha lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Wato kuma a cikin duwar wasu akwai wanda shi tsatsagewa yake, ba fashewa yake ba, tsatsagewa yake, idan dare sai ruwa ya dinga tsatsafowa wato mene daga cikinsa. To wannan ruwan da yake tsatsafowa shi ma kuka yake, shi wato shi ma mai kuka ne, amma ba kaman wato duwatsun farko ba wanda irin su masu yawan kuka ne. Wannan shi yana kuka ne, amma kukan nashi ba irin na wa'ancan ba. Sannan kuma Allah ya ƙara cewa wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Yake cewa kuma daga cikin duwar wasu akwai wanda irin alal misali wato in yana saman dutse ne yake wato gangarowa ko ya murguno daga ƙasan dutsen ya faɗo zuwa ƙasa, kuma ba wai iska ce ta kaɗa shi ba, ba wani abu ne ya tunkuɗo shi ba, tsabar tsoron Allah ne kawai ya sa ya murguno ƙasa, wato mene ya faɗo. To saboda haka wato mene irin wato me Allah yake so ya faɗa cewa irin zukatan Banu Isra'ila sun lalace, sun taɓarɓare, wato mene har wato irin kamar taɓarɓarewarsu ya yi muni, wato har ya kai duwatsu ma sun fi su wato mene irin kamar imani, sun fi wato irin kamar suna daga wato mene ayoyin Allah. Kuma Allah ya tabbatar da wannan bayanin a wata aya da yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin.
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله.
Allah yake cewa
وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
Yake cewa law anzalna hadha alqur'ana ala jabal, da wato a ce mun saukar da wannan alqur'ani a bisa dutse ne, la ra'aytahu khashi'an, to da zaka ga dutsen ya kaskanta, yani ko yani mutasaddian, da za ka gan shi yana tsatsagewa, yana daddarewa. Allah yake cewa ba don komai ba ne, min khashyatillah, saboda wato mene tsoron Allah. Amma za a ga mutum a tuna masa Allah da safe da rana da daddare, irin wato ana masa wa'azi, ana karanta masa alkur'ani ba dare ba wato rana, amma alal misali sai ga zuciyar shi tana nan wato mene, me yasa ta bushe? In ba don haka ba wato yayin da kaman dutse shi ma irin wato ya yi taushi ya tsatsage abin, to da haka shi ma wato mene zukatan wato ɗan adam za su yi wato mene alƙur'ani zai musu mene tasiri. Duk da cewa cikin mutanen akwai wanda wato mene irin shi alƙur'ani yake musu wato mene tasiri, gane ko? Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina idza dhukira Allah Wajilat qulubuhum.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Ka gani, wanda su mu'minai za ga inda aka karanta musu Alkur'ani yana musu tasiri. Amma yanzu a wannan wato zamanin namu, wato mun kai za ga da yawa wasu daga cikin mutane za a karanta mutum Alkur'ani, za ka ga wato mene wannan Ƙur'anin baya masa tasiri. Wato mene, yanzu alal misali, akwai lokacin da na fito a bakin filin ball ina neman wato zan hau mashin ne. Lokacin ma mai bai tsefe haka ba, irin kuɗin da ake bayarwa a hau mashin ɗin ba kuɗi ne wanda yake bai taka kara ya karya ba. Shikenan sai wani ɗan acaɓa ya zo shigewa. Da ya zo shigewa sai gani yana tsaye, fahimci cewa ina neman abin hawa ne. Saboda haka yana shigewa sai ya faki, amma sai dai yana zuƙan taba, yana zuƙan taban. Shi kenan sai ya tsaya, sai ya ce, "Malam, tafiya ne?" Ce, "Tafiya ne." Sai ya ce, "To bismillah mana." Sai na nuna masa taban da masa da ya nuna masa taban shi da irin wato a take nuna masa taban, ina wajen wutan ya kamata ya samu wani abu ya zai dan turbuɗe wajen wutan da shi, ko ba haka ba? Hannunsa ya sa ya mutsitsike abin da ya wurgar da abu, ya ce mun bismillah. To yanzu fi sabilillahi irin wannan shi an ja masa aya ba da sahabai da rana da mene ba irin hadisan da aka kai masu ma sai da taban ma, wato duniya ma sai ta sa suka rubuta a kwalin taban cewa wato shan taba yana rage ajali. Ko ba haka ba? Wani mu ne ba za mu yarda haka ba, ko ba haka ba ne? Amma alal misali wato mene sun sa wato in dai wato mene alal misali kana shan taba, in wato za ka yi shekara 30 to za su kuma 25, kun gane sauransu. To amma duk da haka bai ji ba, amma dan kuɗin da zan bashi wanda bai ta kara karya ba, ya ji wa'azin har ya ƙona hannunsa, wato ne dan dai kawai in hau mashin. Kaga gaskiya akwai matsala, ko ba haka ba ne? To saboda haka wato mene shi wato mene yanzu mutane muna sake da wato al'amarin Allah. Ga shi dai dutse dutse irin wato mene ya fi mu wato tasiri wato ne da maganar Allah, yana tasirantuwa wato in aka yi ji maganar Allah. To shi haka nan wato mene akwai lokacin da aka sa irin aka doka ta ɓaci ne ko mene ake cewa kofi da aka sa. To haka nan irin ni ma na hawo mota tare da za irin za a kai mu ne anguwar Rogo lokacin. Wato sai wata mata ta sauka a daidai wani da mene junction. Da ta sauka irin wato shi taxi direban baya son ya bata canji, sai yana ta irin abin ya san saura kamar minti 5 ne to abin nan. Duk wanda aka sauka a wannan lokacin ma an baka yi da gaske ba, kafin ma ka isa wato gidanka, to lokacin ya ƙure. In kuma ka haɗu da wato sojoji za su ci mutuncinka. Matan nan tana ce masa, "Ka ba canji na." Masu ina son ki yake, sai ya gama ya sai ya koma da haka. Matan nan ta fahimci cewa mutumin nan baya son ya ba ta canjin. Ta ce, "Malam, ka ba ni canji na mana." Ce, "Ina nema ne babu abin." Ta ce, "Malam, na ji kura ba ka son ka ba ni canji ne, to za mu haɗa." Ta ce daman abin da ya fito nema kenan, wato kuɗin da za a haɗa a can shi ya fito nema. To kuɗin da za a haɗa can. To fi sabilillahi wannan ai shine abin da Allah yake cewa, da yake cewa fa hiya kal ijarati aw ashaddu qaswa. To kaga wannan zuciyar shi ashaddu qaswa min mene min rijal, saboda irin ya ce shi irin wato na haɗa ce yake nema, shi ba wai halal ɗin ma yake nema ba, na haɗa ce abin da ya fito wai nema ke. Haka tana ji tana gani, muwa muna ji muna gani, haka ya mutumin ne ya tafi. To amma alal misali da na kalli mutumin, kun gane ko, sai na tuna shi ma wani hadisi wato ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hadisin manzon Allah yana cewa wato irin ku yi gaggawan wato ayyukan alheri tun kafin wato ɗansu abubuwa guda bakwai ba su riske ku ba. To a ciki annabi ya faɗa yake cewa au faqran munsiyan, au faqran munsiyan, wato ka tsaya ka yi aikin wato Allah, ka ba Allah haɗin kai, ka zama irin wato kana tare da Allah wato ko da yaushe tun kafin wato talauci bai mamaye ka ba. Akwai talaucin da in ya mamaye ka wato yayi tsanani, to za ka zama ya ki halal, ya ki halal, ba ruwanka da cewa wannan abin haram ne, ba ruwanka da wannan ne halal ne. To wannan direban mota yadda na kalle shi irin yana cikin yana fama da baƙin talauci. To saboda haka wato ya mantar da shi ma wato mene hakkin Allah. Shi yasa irin wayannan maganganun suke fitowa ne daga bakinsa. To saboda haka wato mene alaƙan wannan wato ayan da muka karanta da wato wanda muka fara tafsirinta shine cewa da Allah yake cewa afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. Yake cewa shin wato kuna ƙaunar Yahudawa su yi imani da ku, wa qad kana fariqun minhum, alhalin wato a cikin su akwai wani ɓangare ko ƙungiya wanda wato yasma'una kalam Allah, suna jin wato maganar Allah, summa yuharrifunahu, sannan wato maganar Allah ne fa sun san maganar Allah ne, wato kuma sai su sauya shi. In ba bushewar zuciya ba me zai sa haka? Mun gane ko? Kuma sannan za su juya shi, su sauya shi min ba'di ma aqalu, bayan sun fahimce shi. Allah ya ce su yi gabas, wato sai su kuma su yamma. Allah ya ce wato wannan abin haramun ne, su ce a halal. To kaga in ba ƙeƙashewar zuciya ba, me zai sa mutum ya? To kaga dole wato ne wannan misali ne akan wato ƙeƙashewan wato zuciyar su wato Yahuda. To kuma a cikin ayan Allah yake cewa wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wato haƙiƙa wani wato ƙungiya daga cikin sun kasance suna jin maganar Allah. To a nan wasu malamai da suka tashi fassarar nan sai suna cewa wato abin da ake nufi da wato jin maganar Allah, cewa sun ji maganar Allah wato kai tsaye. To shine waɗansu malamai suke musu gyara a nan, suka ce ya za a ce wato mene sun ji maganar Allah kai tsaye? Kuma abin da ya sa wannan malaman tafsirin suka faɗi haka shine cewa faɗin Allah da yake cewa waqtara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina falamma akhadathum ar-rasatu qala rabbi law shi'ta
لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أفتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Na yake cewa waqtara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina falamma akhadathum ar-rasatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyaya tuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuk tudillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u anta waliyuna faghfir lana warhamna wa anta khairul ghafirin. To wannan wato Allah a lokacin da Annabi Musa ya tafi ya gana da ubangijinsa, to wanda Allah yake cewa wa adna Musa mene 40 mene lailatan, ay ko wa adna Musa 30 lailatan, yani fa tamma miqatu rabbih. Almuhim dai wa adna Musa 40 laila, wato Allah ya alƙawarin cewa Annabi Musa zai same shi su gana wato na tsawon kwana 40. To Annabi Musa sai ya tafi. To irin lokacin da ya tafi sai kuma su banu Isra'ila suka riƙi ɗan maraƙi suna bauta masa. To da suka riƙi ɗan maraƙi suna bauta masa, shine Allah wato mene ya gaya Annabi Musa cewa mutanen kafa sun riƙi ɗan maraƙi suna bauta masa. Lokacin da Annabi Musa ya dawo, wato Allah yake ba wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam labari yake cewa wa in qala Musa li qaumi ya qaumi innakum zalamtum anfusakum bi ittikhadikum al-ijla fatubu ila bari'ikum faqtulu anfusakum dhalikum khairun lakum 'inda bari'ikum fataba alaykum innahu huwa at-tawwabur rahim.
Wato Allah yake cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ambata musu lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam wato ya ce wa qauma, ga mutanensa, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci wato kawunan, wato bittikhadikum al-ijla, ta yanda kuka riki wato dan maraki kuna bauta masa kuma bayan Allah. To saboda haka sai Allah yake cewa to ya fi yanku wato tuban da za ku yi, fa tubu ila barikum, yake cewa ku tuba zuwa mahalicinku. Sai yake cewa bayyana musu yadda za su tuba, yake cewa faqtulu anfusakum, dole shashin ku ya kashe wato shashi, gane ko? Wato idan kuka yi haka sai wato mai ne Allah ya fi mu. To bayan wato sun yi haka, sai Allah ya ga Annabi Musa fa dole sai an sun ɗebo wakilai, ya ɗebo wakilai, ya za ta tace waɗansu masu hangen nesa, masu hankali da tidancinsu, ya ƙara ɗebo su su zo su ba Allah uzuri wato me yasa suka yi haka. To shine Allah yake ba da labarin cewa waqtara Musa qaumahu 70 rajulan li miqatina falamma akhadhatuhum ar-rasfatu qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qabl wa iyya. To shine wannan su mutanen su ne suka biyo Annabi Musa alaihi salatu wassalam akan za su zo su ga shi Annabi Musa zai magana da Allah, kuma wato su za su irin wato ba da hanzari akan wato abin da ya faru. To shi ne da suka je da suka ga Annabi Musa ya yi gaba wato akan zai gana Allah, sai suka ce su zaɓaɓɓun kenan dattijan su gane, sai suka ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Dattijan fa kenan aka ɗebo irin masu hankalin cikin Banu Isra'ila. To shi ne kuma suke wannan aika-aikan gane ko, aka suka ce lan nu'mina laka, ba za mu taɓa imani da kai ba. Suka kamo wannan wajen wato ka ce a ka je ka yi magana da Allah, in za ku yi magana ka ce fito mu gan shi hoha, wato yau idan in muka koma mu ma mu ce mun gan shi sauransu. To wannan magana ta ɓata wa Allah ne, Allah bai ji daɗin abin da suka faɗa ba. Shi yasa wato mene fa ita fa akhadhatuhum ar-rajfatu ya ga fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahatan fa akhadhatuhum as-sa'iqatu wa antum tanzurun. Gane ko? Sai Allah ya tura musu da tsawa sai ta ɗauke su, sai irin suka faɗi suka mutu. Shine Allah yake cewa thumma ba'athnakum min ba'di mautikum, sannan sai muka tayar da ku wato bayan wato mutuwanku, la'allakum tashkurun. Wato to sai Allah ya tashe su. To su waɗannan ɗin ne su malaman da suka fassara wato cewa waɗannan jama'a sun ji maganan Allah, sai suna cewa waɗannan ɗin da suka raka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ko gane ko, dan su je wato yi magana da Allah su ba da hanzarinsu, sai suka ce wai wato su ɗin sun ji maganan Allah. Gane ko? A nan da yake wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah. Gane ko? Sai suka ce wa alhalin haƙiƙa wani wasu jama'a daga cikinsu suna jin maganar Allah, sai suna cewa waɗannan wato su 70 ɗin sun ji maganar Allah. To wannan tafsirin su ya irin yayi muni, yana da rauni. Me yasa? Saboda yayi karo da martabar da Allah ya ba Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Annabi Musa Allah ya keɓe shi daga cikin wato ma annabawa da yi masa magana wato ne gaba da gaba. Gane? Saboda haka shi kaɗai ne a cikin wato manzanni wanda wato ne Allah ya yi magana da shi gaba da gaba. To saboda haka kuma shi sa ake ce masa kalimullah. Kuma Allah yake cewa ya Musa inni istafaituka ala nasi bi risalati wa bi kalami. Wato yake cewa ya Musa wato inni istafaituka, haƙiƙa ni na zaɓe ka ta hanyar wato baka wato mai saƙonni na, hakan nan ma kuma wa bi kalami, da kuma yi maka magana wato gaba da gaba, ba wanda na taɓa yin haka da shi sauransu. To yanzu da suka ce irin wato waɗannan yasma'una kalam Allah, suka fassara da kai sun ji wato maganar Allah, to kaga wato su ma sun hau irin matakin wato Annabi Musa kenan. To saboda haka shi za ka kora wannan tafsirin, aka ce wannan tafsirin ba haka ba ne. Gane ko? Abin da ake nufi wato ta yasma'una kalam Allah, suna jin wato maganar wato Allah, amma Ta harcen Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wanda suka yi wannan tafsirin sai suka kafa hujja da faɗin Allah da yake cewa wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Wato aka ce wa in ahadun, wato idan ɗaya daga cikin wato mushrikai ya annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya nemi ya raɓe ka, ka bashi inuwa, ka bashi kariya, ka bashi aminci, to ka irin bashi kariyar da aminci, wato da aminci, hatta saboda wannan wato kariyar da ka bashi ya zama yana ya raɓe ka, ya zama ya sa shi ya ji maganar Allah. To ba ana nufin cewa Allah ya wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai ji ba ne, a'a, ya ji maganar Allah ta hanyar wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To saboda haka nan da aka ce yasma'una kalam Allah, kaman wato yanda aka ce hatta yasma'a ne kalam Allah ne. Saboda haka wato ne a nan wato ba ana nufin cewa sun ji maganar Allah ne wato kamar yadda shi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ji wato maganar Allah ba. Gane ko? To Allah yake cewa summa yuharrifuna min ba'di ma aqalu wa hum ya'lamun. Wa idza laqul ladina
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa idza laqul ladina amanu, wato yana magana akan Yahudawa wanda suka nuna sun yi imani, wato suka zama munafukai, suka nuna cewa sun imani kuma suka ɓoye mene? Kafirci. To shi da Allah yake cewa wa idza laqul ladina amanu, wa'annan ka Yahudawan da suka bayyana imani alhalin kuma suna ɓoye da wato kafirci, idan suka haɗu da muminai qalu amanna, sai su ce wa muminai mun imani, muna tare da ku, ai kun zama ƴan uwa. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan kuma wato shashin su ya koma zuwa shashi, qalu, sai su kada wato baki. Wato waye suke kada bakin? Ba su wato Yahuda muminai a munafikan ba, gane ko? Yan uwansu wanda su suka zauna suka saura a yahudancinsu, to su ne za su kada baki su yi magana, su kwaɓi wato waɗannan Yahudawan da suka bayyana imani suke kuma kasancewa tare da muminai a wani lokacin. To sai su ce musu, qalu, sai su ce musu atuhaddithunahum, shin za ku dinga ba su wato mene labari, bima fataha Allahu alaikum. Kun gane ko? Kalmar wato fataha tana da ma'ana guda uku, gane ko? Saboda haka sai ka san ma'anan guda uku, sannan wato mene irin ka ɗora tafsirin da za ka yi, gane? To saboda haka yanzu zan gaya muku ma'anonin wato fataha guda uku, sannan wato mene sai mu ɗauko tafsirin mu ɗora kowanne tafsirin akan wato mene wannan ma'anonin wato mene guda uku. Fataha yana zuwa da ma'anan wato hukunci, gane ko? Kamar yadda Allah yake cewa rabbana iftah bainana wa bain qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Wato rabbana, ya Ubangijinmu, kai hukunci tsakaninmu da kuma mutanenmu bil haqqi, da gaskiya, wa anta khairul fatihin, domin kai ne wato mafi alherin mahukunta. Wato wannan fataha nan ma'anar shi ne hukunci. Kuma a larabcin wato mutanen Yaman, su suna kiran alƙali mai hukunci, suna kiran shi alfattah, wato mene mai hukunci. Kun gane ko? Saboda haka idan wato rikici ya shiga tsakanin ka ko ka ci kuɗin wani ka yi ta ciki a kai yayi da kai wato mene ka bashi wato kaƙi, sai ce baini wa bainaka alfattah. Kun gane ko? Wa abin da zai raba ni da kai, wato zai shiga tsakanin da kai, shine wato alfattah, mai hukunci, ma'ana alƙali, ma'ana zan kai ka gaba wato mana a mana hukunci. To kalmar fataha tana zuwa da ma'anar mene? Wato hukunci. Kun gane ko? To saboda haka a nan da in wato kace za ka fassara wato mene wannan fataha a nan da hukunci, to tafsirin zai kasance kamar haka. Shine wa idza laqul ladina amanu qalu amanna. Lalle su wato Yahudawan da suka bayyana wato mene imani suka ɓoye kafirci, idan suka haɗu da mu'mine qalu amanna, sai su ce wato mun imani.
Wa idza khala ba'duhum, idan kuma shashin su wato ya koma, ila ba'd, zuwa wani shashin, qalu, sai ya ce, atuhaddithunahum, sai wannan shashin da irin shi bai bayyana wato ne imani bai munafurci ba, sai ya dinga gaya wa wato shashin da ya yi munafurci, sai ya ce, atuhaddithunahum, ashe wato mene daɗin zama zai kai ku har ku dinga ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, da irin wato abin da Allah ya muku hukunci. Wato hukuncin nan ba su wanda suke maganan Allah ya wa hukunci ba, kakanni su. Mun gane ko? To sai ku dinga ba su labari da irin wato hukuncin da Allah ya wa kakanninku. Eh, haka wato ne, me yasa za ku dinga yin haka? Sai su dinga kwaban su akan haka. To wannan hukuncin kuwa shine cewa irin Allah ya umarci wato Yahudawa da su dinga girmama ranar Juma'a, sai suka wofantar da ranar Juma'a, suka koma suna girmama ranar Asabar. To shine irin wato Allah ya ce to bari zai maganin su. Saboda haka zai ce ba ku na ce muku girmama ranar Juma'a ko kuna girmama ranar Asabar ba? Sai ce to na haramta muku kama kifi ranar wato mene, wato Asabar. To wannan irin da ya haramta musu shine irin wato Allah kafin wayannan ayoyin a cikin wannan suran ma Allah yake cewa ولقد علمتم الذين اعتدوا منكم في السبت فقلنا لهم كونوا قردة خاسئين. Yace haƙiƙa kun san wato mene mutanen da suka ƙetare wato irin suka shiga gona da iri wato a cikin al'amarin wato Asabar. Fa qulna lahum, sai muka ce musu, kunu qiradatan khasi'in, wato sai muka ce ku kasance birarruka wato ƙasƙantattu da sauransu. Saboda me yasa? Sun saba wato mene dokokin Allah. Kun gane ko? Allah ya ba da labarin su irin kamar yalwa a wato suratul Araf, yake cewa was'alu an alqaryati allati kanat hadirat al-bahri idh ya'duna fi sabti ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim kadhalika nabluhum bima kanu yafsukun. Wato yake cewa ka ba su labar, ka tambaye su annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wato alƙaryar nan wanda take zaune dab da wato teku, wato wanda alƙaryar da ake kiranta Aila. Wato yake cewa ka tambaye su wato idh kanu mene idh ya'duna fi sabti, lokacin da suke ƙetare wato irin wato haddi wato a cikin wato al'amarin wato sabti, istatihim hitanum yawma sabtihim shur'an, wato lokacin da irin wato kifayen da aka ce su daina farauta ranar wato Asabar, to sai Allah ya sa kifayen su dinga fitowa kamar suna biki, su dinga budiri, wato mene in ma za ka na son ka kama su da hannu ne za ka iya kama. Sai su gan suna zuwa titsi titsi, ga su nan irin da yawa ta ko'ina wato za ka, amma ana cewa Asabar ta shige sai ka nemi wato kifi ƙasa yayi sama yayi ina yayi ka rasa. Sai ga in aka zo ana irin neman farautar kifin a sha wahala kwanaki da kwanaki, da ƙyar da maƙyaƙyata za a samu ko kifi ɗaya ko wani abun nan ma ƙanana, ba wai manya ba, ba manya ba. To saboda haka shine zai ta to Allah kai ma an ka san wata baka san wata ba. Saboda haka ai misali sai irin wato sai suka ce an ce wa kan mu yi farauta ran Asabar ko, sai su bari wato mere daren Asabar ɗin ne. Gane kamar yanzu daren nan da muke ciki a yau yaushe ne? Ka gani ko? To wannan daren da muke ciki daren wato mene Talata ne, ba daren wato Litinin ba ne. Daren Litinin ya riga shi. To sai su bari wannan daren sai su je wato rafi, sai su samu teku, sai su je gabansa, sai su dinga hahaƙa wato rami kamar lambatu yana towa, sai sun ɗan ja ɗan nisa da gefen wato rafin, sai su yi shi kamar ɗan rijiya ƙarama. To saboda haka in Asabar ɗin wato mene irin kifayen sun zo, ruwa ya ambaliya, sai ta tura su wannan kamar lambatun, sai su gangaro ruwa ya zo sai su faɗa cikin wannan irin kamar ƙaramar rijiya. Shikenan su a suka shiga ba za su iya fita ba. To sai ka ga sai ba su zo ranar Asabar ko kusa da rafin ba, ba za su je tekun ba. Sai ranar Lahadi kai sai su su ta ɗiba suna ta kwasa. Wasu su kuma su kawo komansu ko kuma irin wato mai ragarsu, sai su zo su ma su sa irin tun da wannan da haka shi ma kifin ya ta shiga, sai ran Lahadi su zo su tattara su. Wasu suka musu wa'azi, suka ce musu ku bar haka, wannan fa wannan farautar da kuke ba. Sai suka fara musu irin tsiwa, suna ce musu Kun cika matsa, Allah ya ce kan mu kama kifin na ranar Asabar, mun bari, mun ki abin yau Lahadi ne fa, amma Lahadin ma sai kun irin sa mana ido, sa idawa. Wato saboda haka alal misali suna musu magana suka ƙi ji. To shine har suka fusatar da Allah. Ku gane ko? Saboda haka tun suna yi irin a ɓoye, suka kuma suna yi amma a bayyane. Saboda haka shine sai Allah wato mene ya wato gashi da suna ya ce su koma birarruka. Gane ko? To wannan malamai a ƙarƙashin wannan wato ne ayan a tafsirin nan suna faɗin cewa Allah ya musu irin uquba ne daidai da irin aikin da suka yi. Gane ko? Saboda yanzu kaga ai Allah ya ce musu kar su yi farauta ranar Asabar ne. Gane ko? Sai suka ce to sai irin suka ƙi yin farauta ranar Asabar, kaga za ka yi su a lokacin. To amma sai suka zo kuma irin wato mene suna haƙa rami, suna yin lambatu, gane ko, a daren wato Asabar. To kaga irin in ka duba za ga ta ɓangaren ba su yi farautan a ranar ba, za ka ce irin ai sun kyauta. Kuma irin ta ɓangaren wato mene kamar sun su haƙa ramin nan, kaga akwai wato dabara da suke so Allah, suna so su wa Allah wayo. To irin wato shi yasa sai Allah ya musu wato uquba mai kama biyu, kun gane ko? Yace su koma birarruka, saboda biri in ka gani za ka kamar yayi kama da mutum, amma kuma in ka duba asali ba mutum ba ne. Kun gane ko? To shine suka ce wato abin da Allah ya musu kenan, saboda laifin da suka yi shi ma yi wannan irin kala. Kun gane ko? Yana ba da wani kala irin da wani kala. To saboda haka sai aka ce su koma birarruka, saboda biri in ka gani za ga yayi kama da mutum, amma in ka tsaya ka ce mutum ne, ka ga ba mutum ba ne. To saboda haka shi yasa sai Allah ya musu irin wannan hukuma. To shine yake cewa fa qulna lahum kunu qiradatan. To amma a wata ayan Allah yake nuna cewa ya mai da waɗansu su birarruka ne, waɗansu su kuma aladu. Gane ko? Yani Allah yana cewa menene? Hal unabbi'ukum bi sharrin min dhalika mathubatan inda Allah man la'anahu Allah wa ghadiba alayhi wa ja'ala minhum al-qiradata wal khanazira wa abada at-taghut. Wato ne Allah sai ya mai da wasu birarruka, ya mai da waɗansu kuma wato mene aladu. To sai suna cewa wanda aka mai da su birarrukan wato matasa ne, kun gane ko? Su kuma tsofaffin wato aka mai da su wato aladu. Kun gane ko? To shine irin a nan suna ce sai irin su irin munafikan Yahudawa sai suna irin wato in zama ya daɗi da muminai sai su dinga cewa ai wallahi sun karanta cewa Allah wato kakanninsu sun yi kaza da kaza, kuma ga abin da Allah ya musu. Kun gane ko? To in suka koma wajen ƴan uwan suka tsaya wallahi mun yi labari har mun ba mu. To shi ne sai su qalu atuhaddithunahum, sai shi ne sai ku kuke ba su labarin wato bima fataha Allahu alaikum, da irin abin da Allah ya yi horo ya hukunci da shi akan wato ne a gare ku akan wato kakannin liyuhajjukum bihi, gane ko? Dan wato su samu hujja da za su kafa muku, yani inda rabbikum. Wasu malaman tafsiri suka ce inda a nan ma'ananta bi ma'ana fi, ko gane ko? Wato yani liyuhajjukum bihi fi rabbikum, ba wai inda rabbikum, gane ko? Daman wasu kalmomin larabcin wato sukan zo a maimakon wasu. To saboda haka sai suna cewa liyuhajjukum bihi fi rabbikum, a inda rabbikum, wato ma'anar shi fi rabbikum, wato in ku zo kuna irin wato jayayya akan Allah, kuna nuna irin wato Allah naku ne, wato da ku yake ji, irin alal misali. To su ma su kafa muku hujja sai suna cewa Allah yana ji da ku, ku ne abna'ullahi wa ahibba'u, lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. To me yasa Allah ya mai da kakannin ku bararruka da aladu? Kaga soyayya ne da zaka. To sai su mu kuma wato kaga shi Allah ya fi son mu ma, dan Allah yana cewa wa ma kana Allah yu'adhibuhum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato Allah ya ce mana cewa Allah ba zai taɓa azabtar da mu ba matuƙar wato annabin mu yana raye da a cikin mu, wato annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma bayan sa in ya rasu, Allah yake cewa wa ma kana Allah yu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Wato sai ya sa mana maimakon ma, wato bayan ya tafi sai ba mu wato maimakon sa shine istighfari. Wato Allah ya alƙawarin cewa idan da muka riƙi istighfari hannu biyu, to Allah ba zai taɓa wato mene a azabtar da mu ba. To kaga sai to da mu da kowa ɗan gatan Allah.
Ku an mai da ku birarruka, an mai da ku aladu da sauransu, mu kuma an ba mu garantin cewa ba azaba, wato ba mutuwa ma ba azaba. Saboda kaga to sai suna cewa atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum liyuhajjukum bi inda rabbikum, ay fi rabbikum. Mun gane ko? To saboda haka to wannan wato in ka fassara ayan wato akan cewa fataha wato ma'anar shi wato mene? Hukunci. Kun fahimci wannan ko? To sannan kuma kalmar fataha tana zuwa da ma'anar wato bayani. Kun gane ko? Bayani wato mene? Misali irin wato kamar yanzu in ma liman irin wato yana sallah sai ya kuskure wato a wajen karanta, to in aka ce kamar sunanka Muhammad, in kai ka gyara masa sai a ce ai fataha Muhammadun alal Imam. Kun gane ko? Wato ai Muhammad ya bayyana wa wato limami wato kuran da yi. Kun gane? To shine wato amma an yi amfani da kalmar mene? Fataha. Kun gane ko? To shine a nan ma wato suke cewa ko qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum. Gane ko? Sai suke cewa shin wato sai ku je kuna ba su labari wato bima fataha Allahu alaikum, da irin abin da Allah ya bayyana muku. Gane ko? Me Allah ya bayyana musu? Allah ya bayyana musu siffan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin At-Taura. Gane ko? Gane ko? Gashi ya bayyana musu. To ya bayyana musu ba, to su kuma sun je sun bayyana musu. To shi ne wannan su suke kwaban suna cewa sai ku je kuna bayyana musu, me yasa za ku dinga bayyana musu abin da Allah ya bayyana muku na daga siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Yuhajjukum bi wato mene inda rabbikum, wato mene dan wato su samu abin da za su kafa muku hujja da shi ranar wato gobe kiyama. Wato mene in fa saboda Allah yana cewa innaka mayyitun wa innahum mayyitun, innaka mayyitun wa innahum mayyitun, thumma innakum yawmal qiyamati inda rabbikum taktasimun. To wajen wannan husuma wato mene za ku ba su dalili za su iya kafawa a kanku, wato akan cewa ku kun ga musu kun san wato mene an bayyana muku cewa Annabi Muhammad annabi ne na gaskiya, an siffanta muku shi, amma kun ƙi wato imani da shi. Kun gane ko? To in ka fassara fataha da mene bayani kenan. Kun gane ko? Akan me yasa suke bayyanawa wato mene mu'minai wato cewa Allah ya bayyana musu wato mene siffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam a cikin littafin. To sannan kuma fataha yana zuwa da ma'anin wato nasara, wato taimako. Kun gane ko? Sauransu. To shi wannan wato mene shi ma za ka gane shi a irin wato faɗin Allah da yake cewa wato mene walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Yastaftihuna da kalmar fataha ne. Kun gane ko? Wato mene Allah yake cewa walamma ja'ahum kitabun min indillah, yayin da wato littafi ya zo musu daga wajen Allah, wato Alqur'ani kenan. Kun gane ko? Wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru, alhalin sun kasance kafin zuwan wato littafin yastaftihuna suna neman taimakon Allah. Kuma kalmar fataha ne. Kun gane ko? Shine irin wato Allah ya amfani da shi akan mene neman mene taimako. Suna neman taimakon Allah wato akan cewa Allah ya taimake su don darajar annabin da zai zo wato mene nan gaba, wato Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To sai irin wato mene ga yanzu yake cewa wato atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shin wato mene za ku dinga ba su labarin wato cewa in wato ku zo za ku yi yaƙi da kafirai, yaƙi ya ƙi cinyewa, wato ai kuna neman taimako ne a wajen Allah ta hanyar cewa kuna kama ƙafa da cewa zuwan annabi wanda zai zo, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan haka Allah ya taimake ku, kuma sai Allah ya taimake ku. In kuna gaya musu haka, ai su ma li hajjukum bi, gane ko? Za su yi ta kafa muku hujja da shi in kaman wato hatsaniya ko rikici ya shiga tsakaninku, za a fara wannan gore gore sai a mu mun gane ku ba masoyan Allah ba ne, ba masoyan manzon Allah ba ne, saboda gashi duk wani dalili ya wato kankama wanda wato yake nuna cewa ya wajaba ku yi imani, amma kun ƙi yin wato mene imani. Saboda haka wato mene Wannan shine ma'anoni guda uku na wato mene fata. Yana zuwa da ma'anan hukunci, yana zuwa da ma'anan wato mai bayani, yana zuwa da ma'anan mene na taimako. Kuma duka wato mene in ka sa shi za ka iya fassara wato ayan da shi. Allah yake cewa afala ta'qilun. Wato wasu malaman suka ce afala ta'qilun, wato su shashin wa'ancan Yahuda ne suka ga ɗan uwansu munafikan, afala ta'qilun, shin ba kwa wato mene, ba kwa hankalta ne, ba kwa kai hankali nesa ne? Duk wayannan abin da kuke gaya musu kuna kafa, kuna ba su daman da za su iya kafa muku wato hujja wato a kanku ne. Kun gane ko? Bismillah, kamar saura minti 10.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah yake cewa awara ya alamun, wato yake cewa shin wato su Yahuda wannan da suke irin suka zaɓo wa kansu irin wannan tafarki na rayuwa, awala ya alamun, su ba cewa shin su ba sa sanin annallaha, wato lalle shi Allah ya alamu, wato yana sanin ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da kuma abin da suke mene bayyanawa. Saboda haka irin wannan yaudarar da suke wa wato muminai, suke ɗauka wato sun yaudari muminai, sun yaudari Allah, wato wannan kansu suke yaudara, kamar yadda Allah ya faɗa wa yukhadi'una Allah walladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. To saboda haka wannan abin da suke yi ba wani amfani zai musu a wajen wato Allah ba. Shine Allah yake cewa wa minhum ummiyun, gane ko? Wa minhum ummiyuna, ya ce a cikin wato mene wato Yahudawan nan akwai ummiyun. Wato wannan kalma ta ummiyun kalma ce jam'i ne na ummiyun, kun gane ko? Kuma asali wato mene wanda aka danganta shi zuwa baba shi ne, daman sunan baba um da Larabci, kun gane ko? To shi ne daman in mutum ana ce masa ummi, wato irin kamar ya saura kamar yadda baba shi ta haife shi, kun gane ko? Daman wato al'ummi shine wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, kun gane ko? To shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi sai yana cewa inna ummatun ummiya la naktub wa la nahsub, ash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha, ya ce wash-shahru hakadha wa hakadha wa hakadha, gane ko? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana so ya bayyana wa wato al'ummarsa ko sahabbansa wato al'amarin wata. To yake cewa ni na san wato mu al'umma ce wanda ba mu iya rubutu ba, ba mu iya karatu ba, ba ma harka da rubutu da karatu. Yake cewa to ina son in bayyana muku wato asharu hakada wa hakada wa hakada, wato hakan nunin farko ɗin nan wato 10 kenan, na biyu ma 10, na biyu kuma 10, in an haɗa su guda uku nawa zai bayar? 30. Yana cewa to abin da Annabi yake nufi wato wata na musulunci yakan iya zama 30, kuma gane ko? Sannan ya ƙara cewa wa shahu hakaza wa hakaza, sai ce wa hakaza, ya lankwasa wato ɗaya daga cikin hannayensa a wato nuni na uku. To kaga na nuni na farko 10, na biyu ma 10, na wato kuma uku 9, ka gani ko? To yana cewa wato wata na musulunci yakan iya zama wato 29, kun gane ko? Akwai lokaci da irin wato mene 'yan Najeriya suka dinga yin azumi 29 akai akai, sai ya zama abin surutu da haya gaga, har ma ana wa'ansu cewa ai mu kaza ana abin son zuwa. To kuma bayan ma wato an rawaito cewa wani sahabi ba yana faɗa cewa lama sunna ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam 29 akthar mimma sunna ma wa 30. Yake cewa azumin da muka dinga yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 29 29 20 ya fi yawa akan wato azumin da muka dinga yi 30 30. Saboda haka wato mai da alal misali wato wannan falala ne wato ga Allah, in Allah ya so ya takaita maka ko wahala ko me kuma ya baka lada yana haka. Kuma sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta shahara idin la yanqusan, gane ko? Irin wato watanni guda biyu na wato idi ba sa wato rabuwa.
Ko da irin wato alal misali sun zama 29, Allah yana cika su wato a matsayin 30 suke a wajensa. To saboda haka dan irin wato watan Ramadan ya zama 29, bayan an nufin wato akwai na ƙasu wato mene a azumin mutane ba ne. Wato duk da sun 29, wato Allah zai ba su ladan mene 30. To almuhim da yake cewa wato wa minhum ummiyuna, a cikin su wato akwai wato ummiyun wanda wato mene ba su iya rubutu ba, ba su iya wato mene karatu ba. Kun gane ko? Kuma wato wannan bayani Allah ma yana cewa wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Wato Allah yake cewa wato lalle Allah ya fitar da ku daga cikunan wato mene iyayenku, ba ku san komai ba, wato mene ba abin da ku sani, sai za ba abin ma da kowa yake zuwa da shi. In kuɗi ne kaga mutum yayi a duniya ya sama, ilimi ne a duniya ne, wato mulki ne a duniya ne. Saboda haka kowa na zuwa famfamfam ne, ba komai tare da shi. Saboda haka wato mene duk wanda ya saura a irin wannan wato irin halittar wadda rayuwa wato ya zama bai koyi karatu ba, bai koyi wato shine ake ce masa ummi. Kun gane ko? Kuma Allah saboda haka Allah ya daɗa tsarkake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mai saboda yake cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminik idan lartaba al-mubtilun. Allah yake cewa kai ɗin nan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba kasance wato mene wa ma kunta ba kasance kana irin karance karance na littattafai ba kafin zuwan bayani alqur'ani. Hakan nan baka kasance kana wani rubuce rubuce da hannunka ba. Saboda haka da a ce wato irin ka taɓa kasancewa haka kana rubuce rubuce kana karance karance, to daga qur'ani ka qur'ani ce a yawan karance karancen shi ne ya ba shi dama ya rubuta, ko kuma irin wato daga cikin abin da yake rubutawa ne ya rubuto. Gani to Allah yake cewa ba ko ɗaya. Saboda haka wato mene irin wato wannan zai hana wato masu neman su yi shakka akan wato al'amarin Qur'ani da kuma al'amarinka su yi shakka, saboda baka iya rubutu ba, baka iya mene karatu ba. Mun gane ko? La ya'lamuna alkitaba. Allah yake cewa wato kuma bugu da ƙari su ba su iya rubutu ba, su iya karatu ba, sannan littafin ma da aka saukan musu ba su san shi ba. Kun gane ko? Wanda yake irin wato mene inda wannan ɓangaren ne ummiya da yawa ma a nan ma ummiyai ne, saboda yanzu za ga mutum sai a bashi littafin Allah ya kasa karanta, ko kuma gan shi yana wa in wa in wa in wa in, amma aka bashi wato yanzu akwai wanda aka bashi wato littafin tsalle ɗaya in ya fara karanta maka za ka ɗauka kawai daga kanshi kawai yake faɗa, ba karanta yake. In aka baka wato mene wani aka bashi wato mene inda so da ƙauna ko kuma alluran wato cikin rijiya mai rabo ne, sai ga wato mene in ya fara karantawa ko full stop za ga sai dai kawai ya tsaya ya haɗi yawo, amma za ga yana ta karanta. Wani kuma ya ɗauki jarida hakan, duk littattafan turanci ba sa ba shi wahala, kuma za ga yana irin alfahari da haka, amma kuma bai iya fa karanta alƙur'ani ba. Kuma wato tun zamanin wato manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wato ne annabi sallallahu alaihi wa sallam tun tale tale tun yana raye, wato kuma Qur'ani ya rubuta, wato ne yana cewa wa qala rasulu yani wa qala rasul yani ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Yake cewa ya Ubangiji na, lalle jama'ata sun wato ƙauracewa alqur'ani. Yanzu da yawa, yanzu alal misali na ji wani malami yana muhadara yana cewa mutum wai alal misali sai shekara 40 a duniya amma ba shi da ayoyi 40 a kansa. To in ma mutum daƙiƙi ne, wato a ce ana ta maimaita maka aya ɗaya a shekara guda ana maimaita, kai ko abin nan ce ayi menene ayatul dain za ka haddace ta a shekara ɗaya. Ita ce dai ayar da ta fi kowace aya ce dogo a cikin Alƙur'ani, a ce a shekara ana ta lalata maka baka haddace ba. Kuma sannan alal misali fa wa'ansu ma fa wato a lahira ba za an tambaye su sallah ko azumi ko abin nan ba, aka tambaye aka ce me yasa baka iya karatun Qur'ani ba, kawai ya ishe shi ya ta gumi ya ta zuba, wato ne rasa ansa da zai ba. Kaga alal misali akwai matsala. Mutum wato alal misali ka yi shekara 70, 30, 80 amma Qur'ani baka iya karanta ba, ba wai hadda ma ba, baka iya karanta shi ba.
Kaga wannan akwai kuskure. To Allah yake cewa la ya'lamuna kitaba, wato mene, ba su iya karatun ma ba, ba san wato littafin ma da Allah illa amaniya. Illa mene? Shi ma wannan kalmar amaniya yana da ma'anoni guda uku. Mun gane ko? Wato illa amaniya wato kalma ce wanda irin jam'i ne. Mun gane ko? To amaniya yana zuwa da ma'anan guda ɗayanta shine umniya. Mun gane ko? To umniya yana zuwa da ma'anan wato ƙarya, yana zuwa da ma'anan wato mene, buri, sannan kuma yana zuwa wa yana illa amaniya wa inhum illa yadhunnun. Wato shi yana zuwa kuma da ma'anan karatu. Mun gane ko? To irin wato in ka ɗauke shi a ma'anan ƙarya, wato mene, an taɓa rawaitowa daga wato Sayyidina Usman yake cewa ma tamannaitu mundu an aslamt, ma tamannaitu mundu an aslamt. Yake yana cewa ban taɓa yin ƙarya ba. Kun gane ko? Yayin amfani da wannan kalmar ne amaniya. Gane ya mace ta ma tamannaitu mundu aslam, yake cewa ban taɓa yin ƙarya ba tun da na shiga musulunci. Sai ya ce ma tamannaitu. Kun gane ko? Tamannaitu ɗin nan da kalmar amaniya ne. Anan kuma me yake nufi da wato tamannaitu? Wato ƙarya. Kun gane ko? To wannan kalmar amaniya tana zuwa da ma'anan wato mene? Ƙarya. To irin wato in ka ɗauki wannan ma'ana, in za ka fassara ayan sai ka ce yani wa min ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya, wato ba san wato littafin Allah ba sai dai bayani ƙaryace ƙaryace ko ƙarerai, sai wato ƙarerai. Kun gane ko? Shine wato ma'anan mene? Amaniya. Kun gane? To kuma alal misali in ka ce illa amaniya, wato yana zuwa da ma'anan karatu. Kun gane ko? Wato karanta shi da kuma abin da Allah yake cewa a wata aya: wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan thumma yuhkimu Allahu ayati wallahu alimun hakim. Wato Allah yake cewa wato ba wani manzo wato ko annabi da wato mene zai ke aikowa sai dai idan ya tashi karatu sai shaidan ya jefa wato mene, wato wani abu a cikin karatun nasa. Gane ko? Fa mene, fa yansakhu Allahu ma yulqi shaytan, sai wato Allah ya goge abin da wato shaitan yake wato jefawa. Na ga lokaci yayi, ba sai ni an ba ni takarda ba, zan tsaya. Allah amfane mu, Allah amfane mu da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Hada wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.